Da ita. Saki ne guda ɗaya amma wanda yake mai nisantawa. Haka nan kuma sakin hul'u yana afkuwa ko da ba a ambaci lafazinsa ba, idan ya zamo sai da aka ba da wani abu aka yi sakin. To shi ma dai za a ɗauka cewa sakin hul'u ne ya afku, inda yake sai da aka ba da wani abu aka yi saki, ko da ba a magana hul'un ba, to shi ma dai sakin hul'u ne ya afku a wannan halin. To wal hul'u, sakin hul'u saki ce guda ɗaya ba'inatun amma mai nisantawa. Ma'anar nisantawarta la raj'ata fiha, ba a kome a cikinta, ba magana kome. Ko da yanzu yanzu nan ne daga bashi ya karɓa shikenan, ba dama ya ce kuma ya yi kome da ita, ba dama ya ce ya yi kome da ita, sai dai a sake ɗaura aure, sai dai a sake ɗaura aure sabo. To
وإن لم يسمي طلاقا.
ko da ba ambaci saki ba, ko da ba ambaci saki ba, ya zamo dai ta ce bara ta fanshi kanta, bara in baka abu kaza ka sauƙaƙe min, ato ba Numan, ba faɗi saki ba, to sakin dai ya afku, ya zamo saki a wannan halin, kuma sakin na hul'u.
إذا أعطته شيئا.
Idan ta bashi wani abu.
يخلعها.
Ya halu'uha.
يخلعها به من نفسه.
To ya hala'uha bihi min nafsihi, da zai cire, zai zare ta da sababin wannan abin da ta bashin, min nafsihi, daga shi kansa, wato ya zamo baya bin ta kome, ba shi da wani abu nata, ba shi da isma tata. To
وأركان الطلاق أربعة.
yanzu wannan ya hala'uha din wata irin jumla ce? Wa iza a adatu shay'an ya hala'uha bihi, ya hala'uha din wata irin jumla ce? Tana da mahalli al-irabi? Ga sai di bala atiku a zaune ko ya kashi ne mahallin ya hala'uha din? Tun da yake ta zo jumla, gashi ta zo bayan mufradi, ai zai ta zama na atun mufradin ne ko? Shi yasa a mahallin nasba take, tunda ta zo bayan shay'an ne, shay'an mufradi ne, mufradi ya kuma wanda yake nikira ko? Ta zo bayan nikira, tunda bayan nikira ne ba bayan ma'arfa ba, za ta zama sifa ce ko? Za ta zama sifa. Sabi'uha ma tabi'at min al sadisuha ma tabi'at min al jumal li mufradin ka ja'a qarin qad adal, qad adal. To sai dai shi bihi din kuma fajari da majrurin, sai kuma wato ya rataye da hala'u din ne ko tun da ya rataye da fi'ili ne a nan, ya rataye da fi'ili murari.
نعم.
To
وأركان الطلاق
rukunan saki arba'atun, huɗu ne.
الأول.
A shi saki yana da rukunai guda huɗu. Al'awwal, rukuni na farko, shi kansa wanda zai afkar da sakin shine miji, shine miji ko kuma wanda miji zai wakilta, tunda miji ma ya iya wakilta wani ya je ya saki matar, kaga kenan ya zamo ya tsaya matsayin miji a nan, a iya wakala, ana iya wakalawa a saki.
موجب الطلاق.
Amma shi mai afkar da sakin nan yana da sharuɗa.
وشرطه
Sharaɗin shi wanda zai afkar da sakin ya zamo musulmi.
يكون مسلما.
Ba ruwan addinin musulunci da sakin kafiri, balle a ce za a lissafa masa in ya saki matarsa to shi ya jiyo. Ba ya zo ko ta kawo ƙara wajenmu ta ce ya sake ta, ayyo ai ya sake ta ba. A to wannan ba abu ba ne wanda mu za mu bi tsarinmu a ciki, ku je can yadda kuka saba ku yi kayan ku haka. Shi ya sa ma asali kaga kamar mu a masaba ma'aikace duk wani saki na kafiri, ai am aure na kafiri ɓatacce ne, wa anki hatuhum fasidatu, sai dai ana tabbatar da su a kai ne idan sun musulunta. In sun musulunta sai a ƙyale su, ba za a ce sai an sake ɗaura aure ba. Kuma ko da ya sake ta sakin da a wajensu ba a kome, amma suka koma suna zaman aure suna kiran kansu mace da miji, in sun musulunta ba za mu ce sai sun sake akadi ba. To
مكلفا.
ya zama kuma mukallafi, wanda yake ba mukallafi ba, mahaukaci baya saki, yaro ƙarami baya saki sai da izinin waliyinsa. Yaro ƙarami ba mukallafi ba ne, mahaukaci ba mukallafi ba ne.
فلا ينعقد طلاق الكافر.
Sakin kafiri bai kullu ba. Wanda yake kafiri don ya saki matarsa ba za mu lissafa masa ba, ba ruwanmu.
ولا الصبي.
Hakanan yaro ƙarami don ya saki matarsa shi ma sakin bai afku ba. Sai
ولا من زال عقله بجنون.
Hakanan wanda hankalinsa ya gushe da sababin hauka, mahaukaci in ya saki matarsa wannan sakin bai ba. Wato wannan kaga da ittifaki cewa duk wanda yake mahaukaci don ya saki matarsa sakin bai ba, bai afku ba a halin hauka.
أو إجماع.
Ko kuma da suma, ya zama yana halin suma ya saki matarsa bai san abin da yake ba.
نعم. أو نحو ذلك.
Ko abin da ya kama da wannan, ko abin da ya kama da wannan, to duk sakin dai bai afku ba.
والسكران بخمر.
Wanda yake haka nan kuma kamar mu a masabar mu da masabar Shafi'awa, wanda aka yi wa dole sai ya saki matarsa, to shi ma wannan sakin bai afku ba. Kuma dole ba wai sai an tsara shi an ce za a kashe shi ko abin da ya, ko da bai kai haka ba, ko da wani abu nasa ne, ko masalan ko da ma a yanda mai motarsa ya kawo ausaf illizi muru'atin, ko da wanda yake ma bikin mutunci ne aka ce to in baka saki matarka ba za a kwaɗa ma mari, ya ce ya sake ta, to wannan bata saku ba. Saboda mu wato muna aiki da hadisin la dalaka fi igilaqin. A wajen Hanafiyawa wanda aka yi wa dole ya saki matarsa sakin ya afku su a wajensu, saboda su a wajensu igilaki abin da ake nufi da shi hauka. In ko sai muka ce eh, igilaki ya hada har hauka, amma ana amfani da lafazi a ma'anoninsa guda biyu. Ta yi amfani da lafazi wanda yake yana da ma'ana biyu ko fiye da ma'ana biyu ma a dukkan ma'anoninsa, mu a masabar mu. Haka ma a masabar Shafi'awa, illa iyaka Shafi'awa ma a asalin matsaya shi kansa maganar ta Imami Shafi'i har sun fi mu karfafawa, domin su shi a wajensa shi Imami Shafi'i ana amfani da lafazi mushtariki a cikin dukkan ma'anoninsa ta fuskar haƙiƙa, yanda Suyuɗi ya kawo a Kaukabo: yasihu an yurada ma'ana yahu tajawuzan wa Shafi'i ra'ahu haqiqatan wa za zuhurin fihima famal bila qarinatin alaihima wa wafaqa alqari wa qala mujmalu alaihima lil ihtiyadi yuhmalu wal aksaruna misla ma hakasa fi bil man'i an hamlin wa bit tawaqqufi. Amma su Hanafiyawa sun ce ba dama amfani da lafazi mushtariki a ma'anoninsa guda biyu ko fiye da biyu, dole sai dai ya zamo ma'ana ɗaya kawai ake nufi da shi. Shi yasa suka ce anan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la dalaka fi iglaqin, iglaqin ɗin nan hauka ake nufi, ma'anar da za a nufa kenan. Muko muka ce eh, ana nufin hauka, ana nufin dole in an masa ikirahi, ana nufin ma maye wanda yake da ba da abin da yake haramun ba, ma igilaki ne. To alhamdulillah. Wato dole wa zishtirakin wanti faɗa laƙi ka zishtirakin wanti faɗa laƙi kurhin lila laƙa fi igilaki wal hanafi bil jununi qa'ilu. Hanafiya suka ce la laƙa fi igilaq, igilaq ana nufin hauka. To Bismillahir rahmanir rahim.
والسكران بخمر.
Wanda yake yayi maye da sababin shan giya, wato abin da yake haramun, da aka ce giya ana nufin baki ɗayan abin da yake shansa yake haramun gare shi.
نعم. نعم.
To wanda yake yayi maye da sababin cewa ya sha abin da shansa yake haramun a gare shi, ko tsimi wanda shi ma da yake haramun.
نعم. أو نبيذ. نعم. المشهور.
Zance wanda yake ya fi shuhura a masaba ta Imamu Malik,
نفوذ طلاقه.
cewa sakinsa ya zarce, wanda ya saki matarsa alhali yana cikin maye, mayen da yake na haramun, wato da sababin shan abin da yake haramun gare shi, to wannan sakinsa ya zarce, shine zancen da yake mashhuri.
نعم. قاله في الجواهر.
Hakanan Ibnu Shafin ya faɗa a cikin Jawahir, Aljawahirul Muri'a fi masabi alimin Madina.
نعم.
Wato Ibnu Shasin malami ne daga cikin manyan malaman masaba wanda yake an yi shi ƙarshen ƙarni na shida da farkon ƙarni na bakwai, 600 da wani abu ya wafati. Wato yana cikin wa'anda yake suka yi wa Mudawwana sharhi gaba ɗayanta. To kuma bayan nan ya yi littafi nasa a masaba, Aljawahir.
Aljawahirul Muri'a fi masabi alimil Madina.
نعم. وظاهره
Zahirin wannan magana ta Ibn Shasin a cikin Jawahir,
نعم، ميز أم لا؟
Mayyaza, za a yi hukunci da cewa shi wanda yake cikin maye in ya saki matarsa, matar ta sako. Mayyaza ya gama rufe hankalinsa gaba ɗaya ba, yana iya rarrabewa, yana iya bambancewa, amla ko baya iya bambancewa, ko da baya iya bambancewa, cewa za a yi hukunci da cewa matarsa ta sako. To shine zahirin maganar shi Ibn Shasin.
وهترز بقوله بخمر.
Ya yi ihtirazi da ya ce bi hamrin, wanda ya maye da giya ko ya maye da abin da yake tsumi, wato abin da yake abin haramta shansa.
أو نبيذ. نعم. أما لو شرب لبنا.
Daga kamar da a ce mutumin da
أو أكل طعاما.
ba nonon nan ya saba ya sha, baya masa komai, baya sa baya rufe masa hankali, baya komai, amma nan sai ya dace ya sha nonon, sai kuma nonon ya gusan masa da hankali. To a wannan halin idan ya saki matarsa, matar bata saku ba, tunda yake wannan yayi maye ne da abin da yake halal. Aw akala da'aman, ko ya ci abinci wanda yake abin halatta cinsa wanda yake halali.
حلالا. نعم. أو دواء.
Ko ya sha magani wanda yake abin halatta shansa, wato wanda ba a hada da wani abu mai sa maye ba.
نعم. فسخر منه.
Fasa kira, sai kuma ya dace ya zamo ya yi maye daga cin wannan abincin ko shan wannan kamar nonon ko kuma shan wannan maganin, alhali ba wanda yake sa maye ba ne ga al'ada.
فإنه إن طلق في تلك الحالة.
To shi idan ya saki matarsa a wannan halin, halin mayen da ya daga cin ko shan abin da yake halali,
نعم، لا يلزمه طلاق.
saki bai lizince masa a wannan halin, matar tasa bata saku ba.
نعم، إجماعا.
Daga muwar malamai a wannan halin, daga malamai gaba ɗaya sun gamu kan cewa matar tasa bata saku ba.
الثاني.
Rukuni na biyu daga cikin rukunan saki, mahallin sakin.
المحل. وهو الزوجة.
Mahallin sakin shine rukuni na biyu daga rukunai guda huɗu da aka ce saki yana da su. Shine abinda ake nufi da mahallin sakin, gurin da za a saka ko abin da za a saka shine mace wadda yake ta aure, wadda yake aurarta aka yi, ba baiwa ba. Mutum ba sakin baiwarsa don ya ce da baiwarsa na sake ki ko nawa ya ce, wannan ai bata saku ba. Mahallin saki mata aure, mata wadda take ta aure, ba baiwa ba.
وشرطه ملك الزوج.
Sharaɗinsa, sharaɗin shi wannan mahallin, ya zamo shi mijin ya mallaki ismarta, ya mallaki ismar wannan matar. Wani ba ya ce zai saki matar wani ba, sai dai in wakilta shi wani ya, amma haka kawai matar wani, wani ya ce ki je na sake ki bayan ba matarsa ba ce, wannan sakin bai ba. Sai dai ko idan mijin ya ce to shikenan, tunda kace ka sake ta ni ma na yadda, to wannan kuwa, ko kuma daman tun farko mijin ne ya wakilta shi cewa na wakilta ka, ka je ka saki wadda nake aure, to wannan a wannan halin sai ya aku dangane da cewa wakili ne, zama wasa wakili. To
مثل المرأة.
ya zama ya mallaki ismar matar, ya zama ya mallaki ismar ita wannan matar da ya saka kafin sakin, ko dai hakikatan ko kuma hukuma, ko dai ya zama ya riga ya aure ta, idaman tana cikin aurensa ya ce ya sake ta, to ta saku saboda ya mallaki ismar.
قبل الطلاق.
Ko kuma a'a, yanzu bai aure ta ba, ya ce idan na aure ki to ke sakakkiya ce, to shi ma wannan ai ya mallaki ismar tata ba hakikatan ba amma hukuma, wato ta fuskar jawazi, tunda yana da damar ya aure ta din, yana da damar ya aure ta, da zarar ya aure ta ko ya mallaki ismarta, to a wannan halin in ya ce ya sake ta, in kenan ya aure ta din sai ta zamo ta saku, idan ya aure ta din sai ta zamo ta saku.
الثالث.
Rukuni na uku daga rukunan saki guda huɗu, nufi, wato ya zamo ya nufi sakin.
نعم، القصد.
فمن سبق لسانه إلى الطلاق.
Wanda yake harshensa ya gabata ba da niyya ba, zai faɗi wata kalma sai harshensa ya faɗi kalmar saki wadda ba ita ya nufin faɗa ba.
لم يقع عليه طلاق.
To saki ba zai afku ba a kansa a wajen fatuwa, ba a wajen hukunci ba. A wajen hukunci wannan sai saki ya afku a kansa, amma idan a wajen fatuwa ne ba za a yi masa hukunci da cewa matar tasa ta saku ba, ba za a masa hukunci da cewa matar tasa ta saku ba in dai fatuwa ya je yi. Amma da matar ce za ta kai ƙararsa gaban alkali cewa ai ya sake ta, to dan yi da awa cewa eh ai ba da nufi ba ne, da kuskure ne, bakinsa ne kalmar sakin ta zo, amma ba ita ya nufin faɗa ba, ko ɗaya ba ita ya nufin faɗa ba, ga kalmar da ya nufin faɗa. To a wannan halin ba za a ji da awarsa ba, sai ko idan ya zamo yana da dalili ƙaƙƙarfa wanda zai nuna cewa lalle ba ita zai ba wannan kalmar ya nufi ba, to wannan a iya jin da'awarsa ko da a wajen alkali ne. To
ولا يقع طلاق المكره.
sakin wanda aka yi wa dole sai ya saki matarsa baya afkuwa. Saboda me? Saboda an rasa wannan rukunin. Shi wanda yake an masa dole, kaga ba wai yana nufin ya saki matar tasa ba, amma ce masa aka yi in baka saki matarsa ba, baka saki matarka ba za a yi ma kaza. To saboda ya tsira daga kaza din ya ce to ya sake ta, to wannan sakin bai afku ba, wannan sakin baya afkuwa.
الرابع.
Wato mu a wajenmu da wajen Shafi'awa da Hanabilawa, saɓanin Hanafiyawa. A masabar Abu Hanifa ko wanda aka yi wa dole ya saki matarsa sai su ce sakin ya afku, sai dai laifin wato yana kan wanda ya masa dole, kuma a iya yin hukunci akan cewa shi wanda ya masa dolen ya mai masa da duk abin da ya kashe wajen auren ita wannan matar, amma dai sakin ya afku. Amma mu a masabar ma aka ce ai bai afku ba, saboda hadisi Annabi la talaka fi iglaqin, ba a yin saki a halin igilaki. Ma'anar igilaki mu a wajenmu shine wato yin dole, in aka yi masa dole haka nan ma kuma idan ya zamo hankalinsa ya rabu da shi, shi ma dai igilaki ne. Shi ya sa mu a wajenmu kalmar igilaki tana ɗaukar fiye da ma'ana ɗaya, kuma duk za a yi amfani da ita a nan wajen. To su kuwa fiyawa yana daga asalansu cewa kalma wadda take ɗaukan fiye da ma'ana ɗaya, to dole in ta zo a zancen mai shari'a sai dai a yi amfani da ita akan ma'ana ɗaya kawai daga ma'anonin nan, ba dama a yi amfani da ita akan ma'anonin gaba ɗaya a wajen su Hanafiyawa. Shi yasa wannan wato yana daga cikin saɓanin da yake a fi tsakanin malaman fikihu, wanda yake makomarsa akan asali ne, wato shi wato dalili na bakwai kenan ko abu na bakwai daga cikin abubuwan da suke sabauta saɓani tsakanin malaman fiqh ko wal khulfu fi qawaidil usuli wa adamun nassi ladal fuhuli. Wal khulfu fi qawaidil usuli, saɓani a cikin ka'idoji na asali. Kama a nan mun ce a iya amfani da mushtariki, lafazi wanda yake yana ɗaukan fiye da ma'ana ɗaya a cikin dukkan ma'anoninsa. Su ko sun ce ba dama a amfani da shi a cikin fiye da ma'ana ɗaya, dole sai dai a ma'ana ɗaya daga cikin wannan ma'anonin. Shi yasa suka ce tunda a nan an yi amfani da kalmar a ma'ana cewa wanda yake wato ba cikin hankalinsa, bai cikin hayyacinsa gaba ɗaya, shine in ya saki matarsa sakin bai afku ba, to ba dama a amfani da kalmar a wata ma'ana kuma daban. To
الرابع.
kamar yadda Shehu Abdullahi wato Shehu Abdullahi na Gwanda yake faɗa a cikin Alfiyatul Usuli ko wa zishtirakin ka zishtirakin wanti faɗa laƙi furhin lila laƙa fi igilaki. Ka zishtirakin, kamar yadda yake an samu saɓani tsakanin malamai a cikin yalla lafazi wadda yake mushtariki, wato yana ɗaukan fiye da ma'ana ɗaya, ta yi a amfani da shi a waje ɗaya ya zamo ana nufin duk ma'anonin nasa, ko ba dama sai dai a nufin ma'ana ɗaya. To shi ma an samu saɓani tsakanin malamai. Wanti faɗa laƙi kurhin, Da a masabar mu ta Malikawa da kuma Shafi'awa ma da Hanabilawa suka ce wanda aka yi wa dole ya saki matarsa, sakin bai afku ba a kansa, to lila dalaka fi igilaki, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam la dalaka fi igilaki. Hadisin la dalaka fi igilaki shine hujja. Amma su Hanafiyawa suka ce a to ai igilaqu abin da ake nufi rufewa hankali, rufewa hankali. To mu ko muka ce duk ma'anonin biyu, rufewa hankalin igilaki ne, yin dolan ma igilaki ne, kuma ana nufin duk ma'anonin guda biyu ana. To
الرابع.
Rukuni na huɗu daga cikin rukunan saki.
اللفظ.
Lafazi, lafazi.
أو ما يقوم مقامه من الفعل.
Aw ma ya qumu maqamahu, ko abin da zai tsaya matsayin lafazin, min alfi'ili, daga aiki, kamar nuni daga wanda yake bebe ko rubutu. Nuni daga wanda yake baya iya magana ko kuma rubutu. To duk wannan abu ne wanda yake zai iya tsayawa matsayin lafazi, zai iya ɗaukan matsayin lafazi.
أما اللفظ فينقسم إلى صريح.
Amma lafazin To lafuzan da ake amfani da su a wajen saki sun kasu kashi biyu. Akwai lafazi wanda yake a fili ya shirya bisa cewa saki, shine duk wani lafazi wanda yake akwai ɗalaƙu ko maddar ɗalaƙu a cikinsa.
وكناية.
Akwai kuma kinaya, shine wanda yake nuna ma'anar ɗalaƙu amma bai ƙunshi haruffan ɗalaƙu ba.
وما عداهما.
Akwai kuma na uku ma wanda yake shi ba sarihi ba ne, ba ma kinaya ba ce, ba ku wato shi yana zaman waninsu, shi ne wanda ake cewa da shi wato ta yi shiryar bisa saki, amma shiryar wata a kan saki ta duban waɗansu ihtimaloli ne, domin ba kinaya ba ce daga saki, ba wai yana zuwa ba ne kinaya daga ma'anar saki.
فالصريح
A lafazi wanda yake sarihi a kan saki, lafazi wanda yake a fili ya shirya bisa saki,
ما فيه لفظ الطلاق.
Shine duk wani lafazi da yake an sami lafazin ɗalaƙo a ciki.
على أي وجه.
Bisa kowace fuska ce, ɗallaƙatuki ko ɗallikuki ko ɗa'anti ɗaliƙun ko muɗallaƙatun ko muɗlaƙatun, duk dai ya ƙunshi lafazin ɗalaƙu ɗin nan.
كان نعم مثل أن يقول
Kamar ya ce da matarsa anti ɗaliƙun, ke sakakkiya ce.
أنت طالق. أو أنت مطلقة.
Ko ke abassaki ce, ke sakakkiya ce ko ke abassaki ce. To duk wannan wato lafazi ne wanda yake a fili wajen shiryawarsa a kan saki.
فيلزم بهذا الطلاق.
Fayar zan bai hazar ɗalaƙu, saki yana lizumta da wannan, ko da ya ce shi ba nufinsa saki ba, ko da ya ce shi ba nufinsa saki ba, sai a yi hukunci da cewa ta saku.
ولا يفتقر إلى نية.
Shi wannan baya bukatuwa zuwa niyya, ko da ya ce bai da niyyar saki, ba wai ya faɗa ba ne don ya sake ta, a'a. Kamar tambayar da aka yi cewa to wanda yake ya faɗa matarsa don zara kawai ya bata tsoro fa, ba wai nufin ta ba nufin sa ya sake ta ba, to ai kaga ta saku, tunda dai wannan lafazin ne lafazin saki ne. To
ومطلقها واحدة.
idan ya ce da matarsa ke sakakkiya ce kawai, bai ce ɗaya ba, bai ce biyu ba, bai faɗi wani adadi ba, za a ɗauka kan cewa ta saku saki ɗaya kawai, ta saku saki ɗaya kawai.
إلا أن ينوي أكثر.
Sai dai idan ya ce yana nufin fiye da saki ɗaya. In ya ce ma da ya ce da matarsa ke sakakkiya ce yana nufin ya sake ta saki uku, sai a ce to ta saku saki uku. In ko ya kawai da ya faɗa mata haka bai ce komai ba, to za a ɗauka cewa ya sake ta saki ɗaya ne, ko kuma shi da kansa ya ce saki ɗaya yake nufi, to za a ɗauka cewa saki ɗaya yake nufi. To alhamdulillah. To Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. والكناية قسمان.
A to kinaya ta saki ita kuma ta kasu kashi biyu.
نعم.
Kinaya ta saki iri biyu ce.
نعم. ظاهرة.
Akwai wadda take a fili, akwai kinaya wadda take a fili cewa wanda ya faɗe ta lalle kan saki yake nufi, ko da dai bai faɗi sakin kai tsaye ba. To Akwai kuma wadda take ihtimali, akwai wadda tayu a ce sakin ake nufi, tayu kuma ya zamo ba sakin ba.
ومحتملة. نعم. الظاهرة مثل قولك أنت خلية.
Wadda take a fili, kamar ka ce anti khaliyatun, ke mawofinciya ce, kin zamo ba mai ke ba, wato ba wanda yake mijinki. To kaga wanda duk take ba ta da miji, ma'ana mijinta ya sake ta kenan. Shi yasa wannan yake kinaya ce wadda take zahira a cikin saki. Wanda yake da matarsa haka, za a yi hukunci da cewa ta sako.
وبرية.
Ko ya ce ke bariyatun, makubuciya ce, ke kin kuɓuta daga a ce wani namiji yana iko da ke. To ya nuna cewa wato sakakkiya ce kenan.
وهي كالصريح
Ita wato ita kinaya kassarihi, hukuncinta ɗaya da lafazi wanda yake mabayyane
نعم في أنه لا تقبل دعواه
a cikin cewa ba za a karɓi da'awarsa ba. In ya ce da ya faɗa mata haka ba nufinsa saki ba, to ba za a karɓi da'awarsa ba.
في غير الطلاق.
Da in yi da'awar cewa ba saki yake nufi ba, to ba za a yadda ba.
ومحتملة.
Akwai kuma kinaya wadda take ihtimalin saki ko rashin saki, kamar tafi, jeki, ya ce jeki, to wannan ba lalle saki ba ne, ta yi zama saki yake nufi, ta yi ba saki yake nufi ba.
نعم مثل اذهبي.
Wannan sai a tambaye shi me yake nufi da cewa jeki. In ya ce da matarsa ki je gidanku, tafi gidanku, ba za a yi hukunci da cewa ya sake ta ba, sai dai sai a tambaye shi da kace ta taho gida me yayi nufin ka? Tana nufin ta zo gida sai ka huce ne ko sai ta huce, ba wai auren ku ne ya kare ba, ko kana nufin cewa auren tsakaninku ya kare shi yasa ta zo gida ta zauna? To ko wansarifi, ko insarifi, ki tafi, insarifi, ki tafi, shi ma dai kinaya ce wadda take ihtimali, ta yi saki, ta yi zama ba saki ba.
وانصرفي. فتقبل دعواه في نفيه.
Shi yasa a nan za a karɓi da'awar miji in ya ce da ya faɗa wa matarsa ɗaya daga cikin irin waɗannan kalmomin ba wai yana nufin ya sake ta ba. In ya ce shi nufinsa da ya faɗa mata ɗaya daga cikin kalmomin nan ba wai ya sake ta ba, to sai a yadda.
وعدده.
Hakanan kuma in ya ce sakin ma yake nufi, sai a tambaye shi to saki nawa kake nufi? Ka sake ta saki ɗaya ko biyu ko uku? Duk yadda ya faɗa, duk adadin da ya faɗa sai a yadda, ba za a yi masa jayayya ba.
فإذا ادعى أنه أراد الطلاق.
Idan ya da'awa cewa da ya faɗa wa matar tasa ɗaya daga cikin irin waɗannan kalmomin yana nufin sakinta ne, zance mabayyane
نعم فالمشهور أنه يكون طلاقا.
cewa wannan zai zamo saki, zai zamo saki. Wa'yansu ma a masaba suka ce a'a, sai ya sake faɗa kalmar sakin, tunda wannan kalmomi ne wanda suke ba a fili suke game da sakin ba. To
وأما ما يقوم مقام اللفظ
amma abin da yake tsayawa matsayin lafazi dangane da saki, to anwa'un, nau'o'i ne, abubuwa iri daban-daban ne.
فأنواع، منها الإشارة المبهمة.
A nuni, al'isharatu nuni al-mufhimatu wadda take mai fahimtarwa, minha tana daga abubuwan da suke tsayawa matsayin lafazi. Nuni wadda take za ta fahimtar, wadda duk wanda ya gani zai gane me ake nufi. To ita ma ta tsaya matsayin lafazi, ba sai lalle ya buɗe baki ya ce ya sake ta ko ya yi wani lafazi ba.
وهي معتبرة
Ita wannan nunin ana isnarta ne fa
من الأخرس في الطلاق.
daga wanda yake wato bebe a cikin saki, bebe wanda shi baya iya magana, to daman nunin ne abin isna a haƙƙinsa, tunda shi maganar ba za ta yi daga gare shi ba, yana da damar ko ya saki matarsa. To inda cewa aka yi sai ya yi lafazi da za ta yi, sai ya zama ba zai sakin ba kenan. To a nan aka ce a'a, nunin ma ya isa, ya wadatar. To
ومنها كتابة الطلاق
yana daga gare ta rubuta saki
من القادر على النطق.
daga wanda yake yana da ikon ma ya faɗa da bakinsa, amma a maimakon ya faɗa sai ya rubuta. To shi ma wannan saki na afkuwa da shi.
فإن كتب الكتاب بالطلاق.
Idan ya rubuta takarda cewa ya saki matarsa,
وهو عازم على الطلاق.
wato shi mai rubuta takarda bisa saki yana da halaye guda uku. Ko dai ya zama ya rubuta ya yi yanke cewa sakin matar zai, ko kuma ya zama ya rubuta yana shawara, ko in zartar ko ba in zartar ba, bara dai in rubuta yadda ta kasance shi kenan, in na ga zan zartar shi kenan na huta ba sai na rubuta ba. To in kamar haka ne shine ake cewa mustashira. Ko kuma ya zama ya rubuta la niyyata lahu, ba shi da wata niyya, kawai ya dai rubuta ne kamar wasa ya rubuta cewa matarsa ta saku. To halayen mai rubuta saki kenan guda uku, ko aziman ko mustashiran ko la niyyata lahu.
نعم.
To fa in kataba kitaba, in ya rubuta takarda da sakin matarsa aziman ala dalaki, yana mai yin yanke bisa sakin,
وقع عليه ما كتبه.
to abin da ya rubuta ya afku gare shi, ko da bai fito da takardar ba, ko da da ya rubuta takardar ya ɓoye ta, in dai sanda ya rubuta shi da niyya ɗaya cewa ya gama sakinta, to wannan matar tasa ta sako. Shi yasa ake cewa wato inda ya rubuta ta azimin, to ko ya fitar azimin ko musu shirin ko lani ya talahu, ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba, a duk halayen guda shida matar ta sako. A hali shida a nan wato matar ta sako. Ko da takarda ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba, to inda ya rubuta takardar yanke da niyya cewa ya sake ta, to matar ta sako. To in ya zama azima, in ya zama yana mai niyya yanke bisa cewa ya saki matar da wannan rubutawar.
In ya zama azimin ɗin ne kenan. Na'am. Wa in katabahu ghayra azimun.
Idan ko ya rubuta shi gaira azimin, alhali ba yana mai yanke ba, wato ya zamo kenan a mustashiran,
Falahu radduhu.
ya samu ya dawo da takardar muddin bai kai wajen matar ba, amma da sharaɗin ya zamo bai fitar da shi aziman ba, ko kuma bai fitar da shi lani ya talahu ba.
Ma lam yablugh al-mar'ata.
In ya fitar da shi inda yake ya rubuta na shawaran ma, amma sai ya zamo sanda ya fitar da takardar ya gama shawara a zuciyarsa cewa kam ai ya gama sakin matan nan, to in dai ya fito da takardar, ko da takardar bata kai hannun matar ba ko waliyanta, to matar ta sako. Ko kuma ya zamo ya fito da takardar lani ya talahu, ba shi da wata niyya, ba wai ya fito da ita don shawara ba, haka kawai ya fito da takardar. Shi ya sa masala da a ce sanda zai rubuta takardar ya rubuta ta yana shawara ko ya sake ta ko ba ya sake ta ba, to kuma sai ya manta ya ɗauko takardar nan sai ta faɗi, ko ya ajiye inda matar za ta gani, to matar tana gani ta saku, ko waliyinta ya gani shi ma ta saku, saboda ya zamo lani ya talahu kenan a wannan halin, ya fito da ita ne lani ya talahu, to zai zamo kenan ta saku. Amma a hali ɗaya inda ba ta sakuwa, inda shine inda yake ya rubuta ta mustashiran, ya zama ya fidda ita mustashiran, ya zama ko bata sadu da matar ba ko waliyanta. Shi yasa shi ma a wannan surar a halaye guda biyar matar ta saku, a hali ɗaya ne yake bata saku ba. To
Wannan da ya rubuta kuma ya je ya rufe gida, sai wani iyayen ya ce na rubuta takarda amma ban ba ta ba shi.
Da ya je shi da bakinsa ya ba da labari cewa ya rubuta, ai wannan yuwahazul mukallafu bi iqrarihi, ana riƙon mukallafi da iqrarinsa, tunda ya ce ya rubuta, ai kamar ya fito da ita ne. Kamar ya fito da ita ne, ya faɗa ne a gaban waliyanta ko a gabanta ko a gaban iyayenta, ai shikenan kamar ya fito da ita ne ta sadu. Ai kamar ya fito da takardar ne ta sadu da su, za a yi hukunci da cewa ai ta saku. Kamar ya fito da takardar ne ta sadu da su, saboda koyaushe yu'ahazul mukallafu bi iqrarihi, ana riƙon mukallafi da abin da ya ikirari, tunda shine da bakin sa ikirarin ya rubuta din, to ai ba za a karyata shi cewa bai rubuta ba. Shikenan kaga kuma tunda sun samu labari, ai shine ma'anar daman saduwar tata da su, ba wai ana nufin ainihin jikin takardar ba, ana nufin sanin haka, su san haka. To tunda sun sani ai shikenan kuma. So
Na'am. Walau aqada talaqa bi qalbihi.
da zai kudura zuciya saki, wato ya zama kenan a halayen wannan rubuta sakin halaye 18, a hali 17 macen ta sako. Shi yasa ake cewa shi mai rubuta sakin ko ya rubuta azimin ko mustashiran ko laniya talahu, To fitarwa ya fitar azuma ko mustashiran ko la ne talau, azuma ko mustashiran ko la ne talau, azuma ko mustashiran ko la ne talau. Ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba, ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba, ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba. To wannan halaye shida gaba ɗaya matar ta saku. Haka nan ma halaye shida matar ta saku. A nan kuma hali uku wannan ko hali biyu wannan matar ta saku, nan ma biyu ta saku, wannan ma ɗayan na tsakiya inda yake ya rubuta kenan mustashiran, ya zama ya fitar mustashiran, amma ya zama takardar ta sadu da mata ko waliyanta, to shi ma dai ta saku. A hali ɗaya ne kawai bata saku ba, shine inda yake ya fitar ya rubuta mustashiran, ya fitar mustashiran, ya zama kuma bata sadu da matar ba ko waliyanta, to a wannan halin matar bata saku ba. A hali 17 ta saku, a hali ɗaya ne kawai bata saku ba. To
ولو عقد الطلاق بقلبه.
a wannan kuma wani ne daban.
ولو عقد الطلاق بقلبه جازما.
Wannan ba ana magana ba ne kan rubutawa kuma yanzu. Da mutum a zuciyarsa zai niyya cewa yanke shi ya gama sakin matarsa, bai faɗa wa kowa ba, bai faɗa mata ba, bai faɗa ba, amma dai shi a zuciyarsa ya yi niyya cewa to a yanzu abin da ya rage ma kawai in je in ce da wance kawai ta kwashe kayanta. Ya yi yanke a zuciyarsa, ba wai yana shawara ba ko ya rabu da ita ko ya ƙyale ta, a'a, ya riga ya gama yanke cewa ya sake ta, amma kuma bai faɗa ba.
من غير تردد.
Ba tare da yana kai kawo ba a zuciyarsa.
ففي وقوع الطلاق عليه مجرد
Bi mujarradin.
ذلك روايتان.
Akwai ruwaya biyu a masabarmu a cikin yalla saki zai afku gare shi da zarar wannan kawai ya isa saki, sai a ce sakin ya afku gare shi, tunda ai koyaushe an ce al'amalu bin niyyati, a kowane aiki ana isinan abin da bawa ya nufa, tunda shi ya nufi sakin, ai sakin ya afku kenan. Koko tunda ba a samu rukuni ba, ba a samu rukuni na daga rukunan sakin ba, shi ne lafazi ko abin da zai tsaya matsayin lafazi, tunda an ce lafazi ko abin da zai tsaya matsayin lafazi rukuni ne daga rukunan saki. To a wannan halin sai a ce kenan ashe bata saku ba tunda an rasa rukuni. To shine aka samu ruwaya biyu a masaba.
ولا يجوز أن يتزوج الرجل امرأة.
Bai halatta ba mutum ya auri mace liyuhillaha lamu ta'alil, liyuhillaha, domin ya halatta ta
ليحلها ليحلها لمن طلقها ثلاثا.
ga wanda yake ya sake ta saki uku. Ga wanda yake ya sake ta saki uku, to wannan bai halatta ba wani ya saki mace saki uku, wani kuma haka kawai ya ce kai aiko rabowa ne da wance ba ta yi daɗi ba, abin da za a yi bara in aure ta don in sake ta ko ya samu ya sake aurenta, to wannan bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin wannan. Ya faɗa cewa la'anallahul muhallila wal muhallala lahu. Allah ya la'anci mai auren mace don ya halatta ta ga wanda yake ya sake ta saki uku. Allah ya la'anci mijin ma da yake aka yi masa wannan. To
ولا يحل هذا.
wannan ma kuma bai halatta tan ba, ko da ya aure ta ɗin, ko da ya sadu da ita ya sake ta, ya zama dai sanda ya aure ta ya aure ta da wannan niyan ne. To dan ya sake ta bai halatta wancan mijin da ya sake ta sake uku ya sake auren ta ba a yanzu, sai ta wani mijin. Wannan ba aure ba ne wanda ake isna da shi. To
ويفسخ قبل البناء وبعده.
shi irin wannan auren in an ga an yi shi ana ɓata shi ko da ta riga ta tare, ballantana inda bata riga ta tare ba, ko da ma ta tare za a ɓata, aure ne ɓatacce har abada. To
وإن فسخ بعده فلا.
sai dai kuma wajen ɓatawar idan ya zamo kafin a ɓata har ta riga ta tare ita matan nan, wadda yake da mijin wannan wanda ya aure ta ya aure ta ne don ya halatta ta ga wani miji da ya sake ta sake uku, to ya zama ba a gano an ɓata auren ba tun kafin ta tare, sai bayan ta tare aka gano, to wannan za a ɓata, amma dangane da sadaki sai a bata sadakin da aka ambata, sai a hukunci da cewa ta cancanci sadakin da aka ambata.
ومن طلق امرأته ثلاثا.
Wanda ya saki matarsa saki uku.
لم تحل له بملك.
Bai ta halatta ba gare shi ko da da mulki ne, ko da da mulki ne. Masalan yana auren baiwa sai ya sake ta saki uku, ko ya sake ta saki ba'ini kamar wanda suka ce sakin ta saki biyu ma ko, to sai kuma Allah ya kaddara ya siye ta tun kafin ta wani aure, aka siyan masa da ita, to bai halatta Ya kulle ta ba, ya sadaka da ita, dole sai dai in ta yi wani auren. Amma a yanzu yana da dama ya mallake ta, amma ya ce zai kulle ta shine bai da dama. Yana da damar ya mallake ta, bai wasa ce, amma ba dama ya kulle ta, ba dama ya sadaka da ita. To ko aure.
ولا نكاح حتى تنكح زوجا غيره.
Sai ta auri wani miji daban, sai ta auri wani miji daban, aure wanda yake ingatacce, kuma ya zamo kafin ya sake ta ya kusace ta, kusacin kuma da yake shari'a ta yadda. Da ce zai aure ta ya kusace ta alhali tana cikin jinin haira, sannan sai kuma ya sake ta, bai kusace ta wata daban ba, wani lokacin daban ba, to shi ma dai bai wancan mijin da ya sake ta saki uku bai samu ya aure ta ba, bai samu ya sake auren ta ba, tunda wannan auren an kusacin da ya tabin da ya mata tabi ne batacce a duban shari'a, tunda yake haramun ne, tunda yake haramun ne. Ko kuma ya zama sai da ta yi harama da hajji ko umra, ko tana cikin azumi na farilla, tana cikin azumi na farilla ba na nafila ba, kaga tana cikin azumi na farilla ma ai bai da daman ya karya mata azumi, amma inda na nafila ne to wannan kuwa, wannan kuwa. To alhamdulillah.
والكناية اسمان.
Kinaya ta saki ta kaskashi biyu. An faɗa cewa hanyoyin da ake bi a saki mace dangane da faɗa iri biyu ne, akwai sarihi akwai kuma kinaya. To ita kanta kinayar ta kaskashi biyu.
ظاهرة.
Akwai wadda take zahira a cikin saki, wadda yake a fili abin da ake nufi da ita saki ce, ko da yake a ciki ba amfani da lafazin saki ba.
ومحتملة.
Akwai kuma wadda take ihtimali, wadda take ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya daga cikin ma'anonin saki, ɗaya ko ma'anar ba saki ba. To wannan ita ce kinaya wadda take mutamila.
الظاهرة.
Kinaya wadda take zahira a cikin saki, lafazin da yake akan yi amfani da shi wajen saki, wanda yake wato a cikinsa ba lafazin saki, ba lafazin saki ko ta kaka, amma kuma yana nuna saki a fili.
مثل قولك.
Kamar mutum ya ce da matarsa, anti haliyatun, ke mawofinciya ce, ke yanzu kan ba ƙarƙashin kowa kike ba,
أنت حلية. وبرية.
ko kuma ke makubuciya ce. To duk wannan zahiri ne, kinaya ce wadda take zahira a cikin saki.
وهي كالصريح في أنه لا تقبل دعواه في غير الطلاق.
Ita kinaya wadda take zahira kamar lafazin saki ne wanda yake tsantsa a cikin sakin, dangane da cewa shi wanda ya yi amfani da ita a haƙƙin matarsa ba za a karɓi da'awarsa ba in ya ce ba wai yana nufin ya sake ta ba. In ya ce da ya ce mata ke kam yanzu ba ƙarƙashin kowa kike ba, ya ce ba wai yana nufin ya sake ta ba, ba wai yana nufin saki ba ne, ba za a karɓi da'awarsa ba.
والمحتملة.
Wadda take mai ihtimali kuwa kamar mislus habi, kamar ishabi, tafi ko tafi gidanku ko koma wajen mutanenki.
مثل ذهبي.
Duk irin wannan kinaya ce ta saki wadda take tana ihtimali, tana ihtimalin cewa yana nufin ya sake ta, tana ihtimalin cewa irin abubuwan da take masa ba zai iya jurewa ba, ba wai yana nufin ya sake ta ba. To ko in sarifi, ki tafi.
وانصرفي. فتقبل دعواه في نفيه.
Ana karɓar da awarsa in ya ce ba wai yana nufin saki ba.
وعدده.
Hakanan kuma in ya ce sakin nema, sai a karɓi da'awarsa a cikin adadin sakin. Yana nufin ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu ko saki uku, duk yanda ya ce haka yake nufi za a yadda daga gare shi.
فإذا ادعى أنه أراد الطلاق.
Idan ya da'awa cewa ya nufi saki da ya amfani da wannan kalmomin, zance mashhuri
فالمشهور أنه لا يكون طلاقا.
cewa ba zamowa saki.
وأما ما يقوم مقام اللفظ.
Wato amma abin da yake tsayawa matsayin lafazi,
فأنواع.
Nau'o'i daban-daban ne.
منها الإشارة.
A ishara tana daga abin da yake tsayawa matsayin lafazi, ya nuni, ya nuna mata kamar wanda yake bebe wanda baya iya magana, ya nuna mata cewa ya sake ta, ba wani abu tsakaninsu da ita. To wannan ba lafazi ba ne, amma ya tsaya matsayin lafazin.
Bayan
To bayan can falmashuru an tukuba annahu yakunu fa in da'a iradata dalaki, in yi da'awar nufin saki, fal mashhuru, zance mashhuri, annahu yakunu dalaqan, cewa zai zamo saki. To annahu yakunu dalaqan, cewa zai zamo saki, wato za a yadda cewa sakin ne, ba sai ya yi amfani da wani sabon lafazi ba, haka shine mashhuri. To
وأما ما يقوم مقام اللفظ
amma abin da yake tsayawa matsayin lafazi abu ne da nau'o'i ne iri daban-daban.
فأنواع. منها الإشارة المفهمة.
Nuni mai fahimtarwa tana daga abin da yake tsayawa matsayin lafazi.
وهي معتبرة
Ita bar isna ce daga wanda yake bebe a cikin saki, wanda baya iya magana, to idan ya nuna matarsa saki ta saku.
من الأخرس. ومنها كتابة الطلاق.
Rubuta saki yana daga abin da yake tsayawa matsayin yin lafazi da sakin.
من القادر على النطق.
Ko da daga wanda yake yana da iko ne bisa ya faɗa, ya furici da bakinsa, amma sai ya rubuta, to shi ma wannan rubutawar tasa za a ɗauke ta bisa cewa saki ne.
فإن كتب الكتاب بالطلاق
In ya rubuta littafi, ya rubuta takarda da cewa ya saki matarsa,
وهو عازم على الطلاق
alhali yana mai yin niyya yanke bisa sakin matar tasa,
وقع عليه ما كتبه.
to abin da ya rubuta ya afku a kansa, ko da takardar ba ta sadu da matar ba ko waliyanta. Da zarar ya rubuta da ya zama ya rubuta yana mai niyya yanke cewa ya saki matar, to ko da takardar ba ta sadu da matar ba ko waliyanta, sakin ya afku gare shi. Cewa bai ba ta takardar ba ko bai ba waliyanta ba, ba wai ya kore sakin ba, sakin yana nan ya afku gare shi.
وإن كتبه غير عازم
In ko ya rubuta saki alhali ba yana mai nufin yanke ba cewa lalle ya saki matar,
فله رده ما لم يبلغ المرأة.
ya samu ya dawo da takardar muddin takardar ba ta kai hannun matar ba. Amma in ta riga ta kai hannun matar, ba dama ya dawo da ita, saki ya afku. Ko da san da ya rubuta, ya rubuta yana shawara ne cewa ko ya sake ta ko kai ya sake ta, amma kuma sai ya rubuta bisa cewa to yadda shawara ta afku, in ya ga ya sake ta sai ya bata, ya huta da cewa sai ya rubuta, inda ya riga ya rubuta ya ajiye. In kuma ya ga ba zai sake ta ba, shikenan. Ta wannan halin yana da damar ya fasa batan, ya zama ba.